من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويوم يناديهم فيقول ماذا أجبتم المرسلين؟ فعميت عليهم الأنباء يومئذ فهم لا يتساءلون. فأما من تاب وآمن وعمل صالحا فعسى أن يكون من المفلحين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. Shugaban wannan ƙungiya a Sheikh a Dr. Imam Abdullahi Balalau, Sakatare General a Sheikh Muhammad Kabiru Haruna Gombe, iyayenmu da suke haye table, musamman a Sheikh Abubakar Jibrin Sokoto, Ambassador, Honorable Chairman Shagari Local Government, shugaban wannan ƙungiya na Sokoto State da tawagansa, sakatarorinmu na Afirka, a Sheikh Muhammad Nasiru Salihu Gondo, a Sheikh Hafiz Alarama Usman Abubakar, manyan 'yan agajinmu na ƙasa da kuma na jiha, musamman ɗan ila da sauran al'umma, ku yi haƙuri. Maza da mata, muna gaishe ku da gaisuwar Islama. Wannan babbar sentar tafsirin Sheikh Muhammad Kabiru Haruna Gombe, muna yi muku gaisuwar Islama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. An ce yau ne 2 ga watan Rabi'u Thani, hijira shekara 1444, ya yi daidai da 28 ga watan Oktoba, miladiya haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam Isa alaihi salatu wassalam, shekara 2022. Yan uwa musulmi, a sakamakon gayyatar da aka yi wa shugabanmu a Sheikh Abdullahi Balalau ƙarƙashin wani jan aiki da Alhaji Mai Akwai Jari ɗiyayi na gina kataɓarin masallaci na Masjid Sayyidina Hamza, wanda wannan shine dalilin mu wannan gari namu, tsohon gari. A dalilin haka yasa aka sanya wannan wa'azi. Muna roƙon Allah ya saka mishi da alkhairi. Su biyun nan sun zama muna da ƙaƙurai, Alhaji Ibrahim Acida da kuma Alhaji Mai Akwai da dai ire-irensu duka. Allah shi musu albarka da dukiyansu da zuri'ansu. Wani abu ya taɓa faruwa can wajen ATS. Yau ina ganin Sheikh Abubakar Jibirin, sai na tuna shekaran jiya muna Masar, sati 2 ko 3 da suka wuce muna Misira. Wani hadisa ta faru wanda ni tuna da Sheikh Abubakar Jibrin Sokoto. Akwai malamin da Sheikh Abdullahi Balalau ya haɗa ni da shi don ya yi jinya ta a asibiti, a Dr. Ahmad Banganna.
Shi Malam Ahmad sai muka tai masallacin unguwanmu da ke nan Masar. Muna zuwa wannan masallaci, Larabawa suka yi cincirindo a Cairo, suna mamakin ga Kirista ya shigo musu cikin masallaci. Na yi mamaki, mun yi sallar subahin mun kare, kallon mu ɗaya ake ta yi. Ni kan na koma gefe, sai kallo ya koma kan shi. Kuma ya haddace Alkur'ani. Digirin shi na farko ya yi shi ne a Jami'atul Islamiyya Madina. Digirin shi na biyu da na uku ya yi su ne a Jami'atul Azhar a Cairo. Amma gashi ana ɗauka ta Kirista. Na ce, Malam Ahmad, su zo mana su yi mana bayani, menene alaƙanka da Kirista? Sai suka taru kuma da yawa fa, suka ce wannan ɗinki da agari ganshi janjamin Kiristiyaniti ne, alama ce ta Kirista. In ba ku manta ba, Zariya da nan Sokoto da wurare da yawa, in an ɗinka irin wannan kaftan nan ga kamfali, za ka ga an yi wani tambo nan ko wata fulawa fulawa nan kuma a yi nan gehen a yi ko wani ya taso.
Insha Allah.
Ga wani nan da shi ya ce ya taso, ya ce wallahi ba da aka sifanta mutum da Kirista ya taso a gwade ga wallahi ka kyauta min, na ji daɗin abun da ka yi. Dole ne musulmi ya kyamaci kahirci da alamunsa. Jama'a, abin da ya faru, Sheikh Abubakar Jibrin a ƙungiyarmu ta Izala a Nigeria shine number one da ya fara yin research na cewa wannan abin tambari ne na janjami na Christianity, don haka musulmi su daina. Ba na so in ba da labarin abin da ya same shi da ya hito da wannan abu a lokacin, amma dai an ɗan dudduke ka ko? An ɗan mamare shi gaskiya. Ina jin tun 80 wani abu ne, tun 80 wani abu, ko ya zama 84 ko 85 ko 6. 81 ne? Very good. Ga wani can ɗan albarka ya ce 1981, tsohuwar kasuwa. Shi ya fara hitowa da cewa wannan abin baya da kyau, ya kamata musulmi su guje mata shabbuhi da Christianity. Wallahi malam hili malam ya ga wulakanci, ba wai ga 'yan bid'a ba, gare mu mu ɗin. Kun ba shi kashi? Har da ku da kuka je mai kariya kun sha kashi. To sheik sai gashi shekaran jiya, yanzu bai wuce sati 3 ba, wallahi a Masar sai ga Larabawa suka yo mana ca akan Dr. Ahmad cewa wannan alama ce ta Christianity. Su sun yi tsammani ya shigo ne ya yi sallah don ya yi leƙen asiri. Muka dai hita kwana 2, sallah ta kama mu kusa ga asibitin da nake zuwa, sai muka shiga wani masallaci, su ma suka taso, wani malami ya keɓe shi gehe yana ce mai wannan abin ka ɗebe shi, wannan aini na aza kai Kirista ne. To da wannan abin ya yi yawa, muna sauka Madina sai wani ma'aikaci ya tarbe mu, ya ce mishi yana mai wa'azi ya ji tsoron Allah in shi musulmi ne, wannan ai alama ce, bai kamata ya tashabbuhi da Christianity ba. To sai ya samu ni ɗauki alkawari, sai na manta. Yanzu ina ganin Sheikh Abubakar Jibirin sai ni tuna cewa za mu yi kira ga telolinmu a yi ma abin wata kwaskwarima wadda za ta tashi daga hai'ar da take, hayyar da wani zai je wata ƙasa ‘yan uwan shi musulmi su ɗaukai Kirista. Da jirgin sama ne ya faɗo, Allah ya kiyaye, kenan wannan gawa ɓangaren Christianity za a ruhe ta. Don haka ina roƙo ga telolinmu su duba wannan yanayin, su diba me ya kawo damuwa, me ya kawo shubuha, su yi ƙoƙari su yi gyara akan wannan. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Alarama, kamar yadda aka san ɗabi'a mu, in malaman nan suna zaune ba mu cika share wani dogon wa'azi ba, amma dai ina so in ja hankalin mutane akan lokaci. Mutane su riƙa lura da lokaci, kuma mutane su riƙa nazarin Ina ne duniya za ta na? Zan ba ku misali, ina yawan ba da misali a lura fa da ƙarni. Yanzu muna shekara 1444. Jama'a, 44 cikin 70 saura shekara nawa? Bai kai 38 ba. 28 ko? Ko da shida. Shekara 26 ce ta yi saura mu shiga wani ƙarni. Dama kowane ƙarni yana farawa daga shekara 70. To ƙarnin da attahi na gaba ƙarni ne mai haɗarin gaske, ƙarni ne mai ɓata aƙida, ƙarni ne mai lalata mata, ƙarni ne mai lalata yara. Yana cikin ƙarnin da ake hasashen Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da rayuwar shi ya faɗa cewa akwai wani zamani yana zuwa wanda mutane za su koma kamar Yahudawa, har a kai mutum ya zama ya yi koyi da Bani Isra'ila. Annabi ya ce Bani Isra'ila saboda tsagoron lalacewa akwai masu zina da uwayen cikinsu. Annabi ya ce wallahi za a cimma wani zamani wanda mutane cikin musulunci za su kama zina, mutum har da uwar ciki ne. To wannan ƙarni da kuke gani yana kaɗa tuta har zuwa cika shekara 100, ƙarni ne mai haɗari. Jama'a kakkumanta, Turawa kansu suna tinkara haɗarin ba su san menene makoman duniyan nan ba. Saboda haka mu ne mafi cancanta mu shiri. Shin wannan guguwa da duniya take tinkara, guguwa ce ta alaman lokacin da ake jira ya taho? To kamata yi dai mu shiri. Don haka yasa ni ina roƙon mutane su lubi lokaci, su ribantu da lokaci. Ba ni rance-rance da Ubangiji ya yi guda biyar, mai yiwa ko su aka yi min uzuri ne fassara ya isa. Dukkan su lokaci ne Allah yake so a lura da shi. Kafin ka bani wa'annan rantse-rantse guda biyar, tuna musu Suratul Asari ko da ba a fassara ta ba.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
In muka diba wannan sura, malamai ahlul ilm rahimahumullah sun yadda da cewa sura ce wadda take rantsuwa akan lokaci. Ko da la'asar ɗin ma aka ɗauka, to babu shakka tana da rantsuwa ne, Allah na rantsuwa ne akan lokaci. In muka dibi lokacin da muke ciki yanzu, lokaci ne na farko-farkon ɗari. Menene magabatanmu, 'yan uwanmu da muka koyi aƙida hannunsu, waɗanda muka gadi musulunci da sunna a hannunsu, su ne sahabban manzon Allah radiyallahu anhum da tabi'ai da masu bi musu da ihsani. Me suka ɗabi'antu da su? Sun ɗabi'antu da ɗabi'a guda biyu. Ɗabi'a na farko, ba suna ta yawaita labari, ai ɗari ya zo, ai jiki zai bushe, za a yi ta yawan gobara, za a yi ta kaza. Don wannan lisahi ne na rayuwar duniya. Su magabata suna lura da wace riba musulmin kirki ya kamata ya ribantu da ita a irin wanga lokaci. Babu shakka sun ittifaki cewa dare ya yi yawa ga wanga lokaci bisa ga yini, ko ba haka ba? Saboda haka tun da yini bai da yawa, kenan yanzu bonanza ta samu ta yin azumi arha arha. Ko dai ka yi azumi ko kakka yi azumi na taɗawo, ba shakka kafin ma ka tashi bacci ba mamaki an yi kiran azahar. Kila kahin ka karya 12 ta yi. Wanga lokaci ko 12 na yi ana batun yin sallan azahar. Me zai hana ka karibantu da wanga ƙarancin yini ta ɓangaren azumi? Shi kuma dare suna ribanta da shi ne ta ɓangaren na filfilin dare. Don mi ba za ka amfani da wannan dare ba wanda za ka yi bacci da mata gaji, ɓangaren hagu ya gaji, ka yi reren ka gaji, duk alfijir bai fita ba. Da ka yi ta mulmula bisa gado akan banza, tashi ka yi arwala mana ka kama sallah.
Don ka ribantu da yawan dare. Na farko dai baccin nan ka same shi gwargwado, amma daren adda tsawo bai kare ba, sai kuma ka dawo ka ribantu da shi ta hanyar na filfilin dare da karatun ƙur'ani. Wallahi ina muku rantsuwa da Allah, ƙarya ne kuma ƙarya ne kuma ƙarya ne idan kukan da kuka faɗi ana ciki gaskiya ne. Kuka ya cimma 'yan Najeriya na tsadan kaya, na tsoro, na rashin tsaro, na rashin kwanciyar hankali, na tsadar rayuwa. Wallahi ina maimaita rantsuwa, in dai ba Allah ya kunka dami Ubangiji wurin na filfili da karatun Ƙur'ani da istighfari da koma ma Allah, ya nuna ko kun matsu, matsuwa bata kai matsuwa ba. Ai alaman mun matsu shine sammai su yi kara kaina da addu'o'inmu. Alaman mun matsu, sammai su sautin Ƙur'ani ya dinga tahiya, azkar da istighfari ya shige sararin samaniya. Kamar yadda a Sheikh Abdullahi Balalau ya karanta hadisi ɗazu a wurin sallan Juma'a, alama ta gwada wanga lokaci ya kamata su ma mala'iku su yadda da cewa lalle mun shiga wani hali, saboda yawan karatun Ƙur'ani, yawan taro na addini, yawan istighfar, yawan abubuwa na salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma yanzu surutu akan siyasa ya fi yawa bisa ga azkar, surutu akan giba ya fi yawa bisa ga karatun Alƙur'ani, ya fi istighfari yawa. Ya nuna matsuwa ba ta kai matsuwa ba. To Allah kakka kawo matsuwa ta kai matsuwa. Amma dai ina jan hankalin mutane mu yi amfani da wannan dama wadda Ubangiji ya faɗa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da ita. Rantsuwa biyar ita ce suratul Fajri. Rantsuwa.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na ɗaya.
والفجر.
Na biyu.
وليال عشر.
Na uku da hudu.
والشفع والوتر.
Na biyar.
والليل إذا يسر.
Ya isa. Jawabul qasam kai ne ka sani da za ka yi da shi. Abin hikiman Allah, wallahu a'lam, amma dai ahlul ilm sun ce hikiman Allah da ya dinga bonanzan lada, aikin da bai taka kara karya ba in kai sai a ɗebo lada irin wadda inda can ne baya sai mutum ya shekara 500 kafin ya cin maka. Masalan salatul janaza, ku kalli sallar janaza, ku kalli abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa sahabbai akan salatul janaza. Ya ce musu sallar janaza ka tsaya a yi sallah da kai kabarbarin nan guda hudu, Allah zai baka lada da ta kai ƙirat. Ya ce in kuma ka bi gawa an ruhe ta tare da kai, zai sake ba ka lada da ta kai ƙirat, bi ma'ana ƙiratan. Sahabbai suka tambaye shi, don larabci ne wanda gwani na gwanaye ba a san irin wannan kalma ba a cikin Larabawa. Ya Rasulallah, menene ƙirat? Mi wannan kalma take nufi da ƙirat ga wanda ya sallar gawa? Sai ce lada ce kwatankwacin girman dutsen Uhudu. Amma yanzu ina gaya muku, sai abin ya isa mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Masu zuwa makabarta, sai in dan uwanka ya rasu, sai in babanka ya rasu, sai mamanka ta rasu, sai makocinka ya rasu, sai abokin siyasanka ya rasu. Sai yanzu kana iya gane gawa wace irin fati take, don 'yan fatin tahowa su yi dandazo. Kana iya gane gawa daga ina take.
Talaka na
Kuma in talaka na in ba ta ai yanzu ma abin ya ma ɓaci. Don haka ina yi ma kaina kuka, ina taya ku kuka ya musulmi. In addinin ga ya dawo ta asubanci, in addinin ga ya dawo kabilanci, in addinin ga ya dawo ba mu da'a ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai akwai wata maslaha taka shaksiyarka, ba don ka tara lada ba. Don mi kana zaune mazaunan ku an biyo da gawa? Na farko dai ka tahi tsaye, da ka hangi gawa ta he, ka santa baka santa ba, taka ce ba taka bace, kana zaune ka miƙe tsaye, sai kai shu, kai salutin nata sai ta wuce. Na biyu, don mi baka da aiki? Ga mashin ɗinka na da mai, ga mota kana da mai, hallaka buga mashin ka bita ku je makabarta a yi sallan nan, ko baka je ruhe ta ba, ka dawo gida mazaunar ku ku yi ta yi Tare da ka tsere musu da ladar da ta kai girman dutsen Uhud. Ya musulmi, ya musulmi, Ubangiji ya ce wal fajr, ni Allah ina rantsuwa da lokacin sallan alfijir. Yanzu ha lokaci yayi. Hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, dukkan wanda munafunci makatutu a zuciyansa, to zai harkon abin da za a samu sallar su bayan kan ba da shi ba. Yana cikin alama cewa akwai wani sashe na munafunci tare da kai, rashin samun zuwa sallan asuba na kowane lokaci. Makaho ya zo ya nemi izinin Annabi sallallahu alaihi wasallam, gidan shi na da nisa, ga ramu, ga caɓi, ga mi, ko zai iya sallah gida? Annabi ya shiru, bai ce mai ƙala ba. Can zuwa an jima sai manzo Allah ya ce, ina mai min tambaya makaho game da zuwa masallaci? Sai ya ce gani ya Rasulullah. Qala, ya ce fa hal tasma'an nida lis-sala? Idan ladan ya ce hayya ala sala, hayya ala fala, kiran sallah, kana jin sautin shi? Qala na'am ya Rasulullah. Sai ce ina ji. Qala fa ajib. Wa fi ruwaya la ajlaka ruks. Fa ajib, kaga umurni ne, command ne, fa ajib. Maza maza ka karɓi wannan kira, ka je masallaci a sallah da kai. In Annabi bai ga wurin da zai yi marangwame makaho ba, kuma a ruwaya ta gaba sai Annabi ya ce, ko kuma ya ce ni ban samo maka rangwame ba, kenan Allah ma bai yarda shi maka rangwame ba. Makaho wanda bai san inda zai aza kafa ta ba, la'alla bai da ɗan jagora, ba a yahe mai bai fito masallaci a yi sallar subahin da shi da sauran salawatul hamd. Ya musulmi, mi kuke yi a gida? Mi ɗari ke da shi? Menene taushin jiki da kuke ji da ba ku fitowa ku zo masallatayya a yi sallah tare da ku? Saboda haka da Allah ya ce ya yi rantsuwa da alfijir, abin da yake nufi wata hikima a akwai bayan bayar da sallar farilla karakanta. Je suratul Isra, aqimi salata liduluki shamsi ila
أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر.
Dalili, dalili.
إن قرآن الفجر كان مشهودا.
To abin da nake so in kawo shine inna qur'an al-fajri kana mashhuda. Lokacin rera, don abin da ake ce ma Qur'an da Hausa abin karantawa, abin karatu. Kenan kama aya tana kwadaitar da limamai su ɗan tsawaita karatun subahin, kamar da malaman fuqaha suka ce sallan azhar ka tsawaita, sallan subahin ka tsawaita, sallan isha'i ka tsakaita, sallan al'asar da magarib ka takaita. Saboda haka amma bincikenmu ya samu gano da yawa masallatai ba su da sallah, domin in ana sallan magarib za ka ji liman ran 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 ran, amma in ya kabarta sallar la'asar, malam wani cikin minti 3 ya gama la'asar. Wallahi ƙarya na, ba a la'asar cikin minti 3, bai yiwa. Fatiha bai ba, bai yi fatiha ba, ko kuma ya yi ta cikin zuciya ta yi leɓo ne bai motsa ba, babu sallah. Wallahi babu sallah. Duk sallar sirriya wadda labbanka ba su bugun juna, ba su motsawa, wallahi sallan ka ba ta yi ba. Ba kama karanta fatiha ba, karkace wai kayi cikin zuciya, don ba a tsara sallar fatiha, sallar farilla a cikin zuciya ba. Dole ne labbanka su dinga kara kaina suna hidda harufan fatiha, haka ɗebo surar da ka ɗebo. Taqasiruha da aka ce a fiqhu, ba wai ana nufin taqasiruha shikenan ba a hidda harufanta. Don haka ina jan hankalin musulmi, don Allah ku ji tsoron Allah. Sallan azhar, sallan la'asar, raka'a ɗaya na magarib, raka'a biyu na isha, lalle labba su dinga motsawa. Akwai hadisin da ya tabbatar da Annabi sallallahu alaihi wasallam idan yana sallah ana gane ya gama ruku'i zai ta hanyar geme ne da ka daina yin motsi yana haka. In yana karatun azhar, la'asar, geman ya tai da saje ne suna motsawa, sai sahabbai su in sun ka ga yayi shu, sai su gane to ruku'i zai. To kenan ya nuna laɓa su motsa don karatun fatiha ya inganta. Ɗaya kenan. Abin da yake nufi da abin na inna qur'an alfajr kana mashuda, mala'iku ne ake aikowa, delegate.
Kadiba ha gani fa, gobe a ce da sahe akwai ɗaurin aure gidanka, kuma gwamnan Sokoto zai zo ɗaurin auren nan. Dibi hoyar da kaka yi ta kame kame. Jama'a ku share wanga, wanga datti ku ɗauke shi. Jama'a ku jaye min kangon motar ga. An ce ha gwamna na nan tahe. To Allah zai turo delegate a sallar subahin masallacin unguwanku. Shine ma'anan kana mashhuda. Kai kana can bisa gado kamar rago kana bayan ga delegate ɗin Allah masallacinka sun zo su ɗau attendance, su ɗau sunayenku. Haka ran Juma'a shikenan kana bisa gado kana gurnani. Saboda haka ku ji tsoron Allah, a samu sallar subahin yadda ya kamata. Na biyu menene kai ce? Layalin ashir. Ba an ce za a yi jawabi akan layalin ashir, zai ɗau lokaci, amma a ɗauki ruwayat na Aba Huraira da Abdullahi bin Umar. Layalin ashir ɗin nan sahabbai na ba ta muhimmanci ɓangaren azkar, suna da ayoyi, suna da hadisai, amma babu lokaci. To ba mu aya ɗaya ko mu fassara ba. Waskurullaha fi ayyamin.
واذكروا الله في أيام معدودات.
Ai kuma na riga na alkawali cewa muna da baki. Akwai hadisin Abdullahi bin Abbas, hadisi ne na sahabai suka ruwaito shi guda biyu. Daga cikinsu akwai Abdullahi bin Abbas radiyallahu an. Ai magana sai sahi shina nan zaune wanda a haka nan. Ni yanzu ko an ce a bani hasa kana ta don Allah ka ku haka nan. To wannan hadisi yana cikin Sunan Abi Dawud, kuma hadisi yana cikin Sunan Tirmidhi. Hadisi ne sahihi, duk da akwai wanda ya yi inkarin shi, amma dai Imamu Nawawi duka sun tabbatar da shi, da Albani rahimahullah sun tabbatar da ingancin shi, cewa ka more ma abubuwa biyar kafin abubuwa biyar su cimma. Don haka ba sai na kawo su ɗaya bayan ɗaya ba, amma dai lalle ne mutum ya yi amfani da damar da Allah ya bashi wurin biɗar gafara, wurin biɗar rahama, wurin biɗar aljanna, wurin biɗar yadda Allah, ya yi ƙoƙari wurin tara lada. Ka yi amfani da damar da Allah ya baka kafin rashin damar ta cimma. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, muna addu'a gare ku, gare mu gabaki ɗaya. Allah shi mana gafara, Allah ka shirye mu, Allah ka ɗora mu akan daidai, Allah ka ba mu cikawa da imani, Allah ka yi mana kyakkyawan ƙarshe. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallama baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Goodbye.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sheikh Abubakar Giro Argungu kenan, limamin Turnuku kuma shugaban National Chairman Working Committee na wannan ƙungiya Jama'atu Izalatul Bid'a Wa Iqamatus Sunna a tarayyar Najeriya. Muka ji faɗakarwa da ya mu yi ƙoƙari mu ci ribar lokaci, dare da yini, ga aikata ayyukan alkhairi.